Yau babanmu zai da ku. Yana shigowa zan ce, "Zo nan, me ka sha?"
Ji ba ba haka zaki ba. Idan kika shigo gida. Ba zai ba. Ya banza. Ki gani? Ba zan ba ma iyaye na kasisi kuɗi na na ne. Ya banza.
Kake ƙara ce mun banza.
Shi ke.
Ai iska. Dama dama.
Ni za ka fara kaiwa.
Ni za ka fara kaiwa.
Ina za ka kai ku?
Gidanmu.
Wace unguwa?
Kana nufi baka san anguwanmu ba?
Ban san ubanki. Shi ubanki ne da zai san gidanku? Kaga malam, ƙyale ta. A buge take. Ni za ka kai.
Ina za mu je?
Ni fa ba zan iya zama a ɗakin nan ba fa don akwai ƙazanta a ciki.
Ke ƙaramar mara kunya ce, inda ni ce zan yi magana a kanki, idan ki zan fuskanta in karanta miki.
Ai ko a yaya na faɗa ƙazanta duk ɗaya ce, gashi kuma kin gane kanki.
Dama abin da nake so ki faɗa kenan, saboda kar mutane su gani ga laifina, dan yanzu zan ci ubanki.
Kika fitar min da jini? Wallahi sai mun ci gaba da faɗan nan, kan ki ɗauka kin fitar min da jini kin ci bulus.
Ai faɗa yanzu muka fara shi, har ila yau mun tana da tsakani da ke. Bari in gaya miki, idan har baki daina shiga gona ta ba.
Gaskiya abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Ta yaya saurayi zai haɗa ku gaba ta dindindin tsakaninku? Ai wannan bai kamata ba.
Allah rabu da banza sakarya da kiya gaye ne na ƙwace shi. Sai ki je ki samu wani.
Ai wallahi ni baya gabana. Ke kan kin san in yana gabana ba sai kula ki ba. Bari in gaya maki banza. Kuma wannan abin da kika yi wallahi sai na yi abin da sai kin yi nadaman yin sa.
To tun da dukan ku ya haƙuri ku bar min shi.
Umma na.
Ha, ba dai hakin shirya ba.
Ikon Allah. Yawwa, kar ki manta saƙon nan. Lallai ki ta karɓo mu.
Insha Allah ba zan manta ba, umma na.
A da lafiya. Allah ba ka sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa sun a. Hakin shirya makaranta?
Na shirya.
To maza ya zama banda wasa. Allah ya dawo da ki lafiya.
San da zuwa.
Yawwa sannu.
San da zuwa.
To kin ga wannan?
Na'am.
Ce fa ne a ciki.
To.
To Allah ya yi maza a dan abin nan yunwa nake ji.
Yanzu kuwa. Yanzu kuwa.
Yawwa, ai iso? To ai sai mu ce dan ni ma na gama shirya.
An kwana lafiya.
Ka gane? Da ka taka ji inda aka samu matsalar. Duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, akwai koyarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. To amma gaba ɗaya sai muka tattara muka aje gefe guda. Muka ɗauki son zuciyarmu, kuma son zuciyar ta muke bi. Abin da yasa ake samun matsala kenan. Sannan kuma ka gane, ina zuwa Nana, ina zuwa. Sannan ku dai.
Wani abu ne?
A wai so nake da rage muku hanya ne domin na ga alama cewa duk ma inda za ku kama sauri ku.
Abin da ka faɗa gaskiya ne, sai dai matsalan kuma gashi kana kama da masu yankan kai.
To wanda ke da abinki masu yankan kai ai ba sa siyan kan kyawawan yan mata.
Mun samu sauƙi mu tafi.
Ba mu magana kuɗin mota ba.
Kar ka damu, kai za ka biya.
Kai ne ma za ka biya idan baka yi wasa ba.
Ai dama ne shirye nake in biya. Sadakin ki ko?
Sadaki na. Waye ce maka ba a biya ba?
To waye biya?
To, kafta min mana mutunci.
To me abu rashin mutuncin?
A'a, ki ƙyale ta kawai, so take ta kore ni ne wai. Bata san naci na ba.
Ai nan wajen ba sai kai naci ba. Ni da kaina zan tsaya maka.
Me sunan ki?
Ni suna na Zinat, amma ita ta faɗa maka da bakinta.
Ke me sunan ki?
Ba suna na Hafsa ba.
Hafsa, na gode.
Bawan Allah, mun gode sosai.
Ni ma na gode. Yaushe za mu sake haɗuwa kenan?
Idan kana bin wannan hanyar kullum, insha Allah za ka sake ganin mu a bakin titi.
A'a, ban yarda da wannan tsarin ba. Ni dai a bani lamba waya.
To kai ka bani taka, zan kira ka.
Ke me yasa ba ki bani taki ba?
To kai me yasa baka yarda da abin da na ce?
To shikenan, ya haƙuri. Kawo ya take. Sa.
Ka faɗa min na saka.
00 36 444 160.
Okay. Mun gode.
Sai an jima.
Mun gode. Gayan nan ya haɗu. Kuma sai dai ba kalan mu ba ne.
Ai shi yasa ban bashi nan ba. To mu je.
Hafsa ma bata zo makaranta ba ne?
Waye san mata? Duk Hafsa ta canza yanzu, ta bar Hafsa mai hazaƙa ta koma mai shiririta.
Kwanaki na ganta da wasu ƙawaye, ina tunanin su suke hure mata kunne.
Ƙawaye ba za su canja Hafsa ba, sai dai in akwai wani abun da mu ba mu sani ba, kuma sai mun je mun same ta za mu ji daga gare ta.
To za mu neme ta don mu ji me ke faruwa.
Amma dai sai mun tashi ko?
Eh, sai an tashi.
Hakan za a yi.
Ya kamata mu wuce, lokaci ya ƙure mana fa.
Gaskiya ne, kin san yanzu kuma an gama lacca.
Amma ya kamata ku sha kwayan nan kafin ku wuce gida.
Abu. Hafsa ba za ta sha ba. Ni dai ki bani in watsa.
Me yasa?
Wai ta ɗauke ki wata mai ƙaramar ƙwaƙwalwa.
Ba haka ba ne ba. Idan kika sha ƙwayan nan, sai kowa ya gane me kike ciki. Ko kina son a gane kina shaye-shaye?
A'a, ai wannan zai dai ku.
Kar ki bar mu mai ta sha mu da muka saba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku. Sannunku da zuwa, lafiya lau. Lafiya, ya karatu? Sannunku. Tashi mu shiga falo.
A umma nan ma ya isa.
Umma, dama mun zo mu duba Hafsa ne. Tun shekaran jiya ba mu ganta a makaranta ba, shine muka ce bari mu zo mu gani lafiya.
Ba ku ganta a makaranta ba?
Ba mu ganta ba.
To ai nuna tun da safe ta shirya ta ce min ta tafi makaranta. To in ba makaranta ba ina ta je?
Eh, Umma ta je, ina ga mu ne ba mu ganta ba.
Kin tabbata? Ba ajin ku ɗaya ba? In har ta je me zai sa ba za ku ganta ba?
Ajin mu ɗaya, amma da shike akwai wani ɓangare da aka ware wa ɗalibai masu azaƙa. Ina ga an zaɓe ta tana ɗaya daga ciki. Tana can tana karatu, amma in Allah ya yarda gobe za mu je mu duba mu gani.
Shikenan.
Shikenan Umma, za mu tafi.
To, to, ku gaida gida.
In ta zo sai a
Menene amfanin abin da kika yi? Alhalin kin fahimci halin da Hafsat take ciki, ya kamata ki ɓoye uwarta cewa ‘yarta tana yaudaranta?
Ba haka ba ne ba. Za ta ji ciwo idan ta fahimci abin da mu muka fahimta.
Saboda haka kika ga ya kamata mu ma mu zame mata kamar ƴarta, mu ma mu yaudare ta?
Ba yaudara ba ne ba. Kamata ya mu samu Hafsa mu ji Hafsa ina kike zuwa. Idan har ya kasance ta fara yawo ne sai mu zaunar da ita mu yi mata nasiha ko mu yi mata faɗa.
Na fahimci hanzarinki, kuma hakan shi yafi dacewa.
To ina so ku zauna da shiri, idan har muka zaunar da ita bata daina ba za mu sanar da iyayenta.
Na shiga uku. Na manta ƙwayan nan da na sha ba sa jituwa da Benelin.
Sannu. Ki ce Allah ya so ni da ban sha ba.
Ai shi yasa na hana ki sha.
Ba, ai dama na ce wannan ai sai ku.
Kin ga, gida zan tafi. Ina zuwa ɗaki zan wuce. In je in ɗan yi bacci ko ya ɗan sake ni kada Umma ta gane.
A'a, ba dai ɗan yi bacci ba, ki dai yi bacci, ai wannan ba ɗan ba. Kenan.
Daga ina kike?
Daga makaranta, Umma.
Makaranta? Ƙarya kike yi. Yanzu nan ƙawayenki suka fita daga nan gidan kuma sun ce min ba su ganki a makaranta ba.
To Umma, dan ba su ganni a makaranta ba, shine ban je ba? Umma, makarantar mu da faɗi. Zan iya yin sati ɗaya, Umma. Ina zuwa makaranta ba lallai su ganni ba.
Amma ɗaya daga cikinsu ta ce min ajin ku ɗaya kuma bata ganki ba.
Eh. Umma, ba ajin na yi lecture ba. Kuma Umma, idan ba makaranta na je ba, ina na je?
Na sani?
To Umma, suna da tabbacin cewa ban je makarantar ba?
Sun ce min akwai wasu ɗalibai masu hazaƙa Da akan ware su a ba su nasu darasi na musamman. To amma sun ce min suna zaton kina ciki.
To Umma, ke baki yarda da hazaƙata ba? Baki yarda da cewa zan iya kasance cikin waɗannan ɗaliban ba?
Na san kina da hazaƙa. To amma ba ni da tabbas kamar yadda suka ce su ma zato suke.
To Umma, ina ciki. Umma na, idan ban je makaranta ba, ina zan je? Umma na, yanzu Umma na, kina tunani zan yi yawon banza ne?
Ko ɗaya bani miki wannan zaton. Allah ma ya kiyaye.
Amin Umma.
Me ke faruwa ne abokina na ga ka nusa cikin duniyar tunani? Ko ka fara soyayya ne?
Banda kai da abinka, soyayya ce kaɗai take sa mutum ya yi tunani.
Ita dai ta fi sawa. Ko kuma dai ka ci kuɗin kamfani ne?
Haba. Dan na ci kuɗin kamfani mai abin daga hankali. An gaya ma Hajiya tana sa ido akan abin da nake yi. Ina ganin gwanda ma kowa ga soyayyar su zai fi.
Wace ce haka ta yi sa'a?
Ko kuma ni ne rashin sa'a ba.
Ta yaya kenan?
Wato, wasu 'yan mata ne guda biyu. Na ɗauke su zan rage musu hanya. Ɗaya daga cikin su ta ɗauke hankali na. Bayan na kai su inda zan ajiye su, sai ya tambayi lambar wayarta. Amma sai ta ƙi bani. Ta ce min in ba ta nawa dai za ta kira ni. Kuma har yanzu ba ta kira ni.
In dai haka ne ai ita ta yi rashin sa'a ba kai ba. Abokina ka daina raba hankalinka gida biyu, wata ran za ka ganta. Dan da ta san waye kai, da a guje za ta neme ka.
Gashi kuma na masifa kamuwa da santa. Saboda da ƙarshe ma fa sai na koma inda na ɗauko su, ko Allah zai sa in ƙara ganta amma ban ganta.
Turƙa shi. Zan so in ga wace ce wannan wanda ta yi sa'a haka.
Hafsa, yau kin shigo makaranta kenan.
Aisha, yanzu har da ke aka je gidanmu?
Eh, har da ni aka je ne.
Yanzu kun yi min adalci kenan? Saboda kawai ba ku gani kwana biyu ba, shikenan sai ku je kuna ta surutu a gidanmu? Ha?
Shikenan zo mu je ki je.
Haba Aisha, haba Aisha.
A matsayinki na ƙawarmu, dole ne idan muka ga kwana biyu baki zo makaranta ba mu bi ki gida mu je mu ji lafiya. Kuma ko da muka je gidanku muka fahimci cewar ba a san baki zo makaranta ba. Kafin mu baro gidanku sai da muka gyara komai tukunna muka fito.
Me kuka gyara? Me kuka gyara? In ba abin da kuka bata na je na gyara ba.
Ai in ɓata muka yi ba za ki taɓa iya gyarawa ba Hafsa. Kuma ina so ki sani, kowa ya fahimci cewa kin canza. Kowa yana tunanin cewa abokanan ki da kika yi sababbi ƙawayenki su ne suke neman canza ki.
Me ya canza tare da ni? Me ya canza a tare da ni? Saboda kawai ba ga mutum kwana biyu ba. Shikenan. To biki na je.
Biki kika je. Ai in za ki je biki sai ki sanarwa iyayenki za ki je biki, idan sun barki sai ki tafi, in ba su barki ba sai ki fasa. Hafsa, ina son ki sani har yanzu ina ƙaunar ki. Ba na son ki ɗauko tarbiyya irin na ƙawayenki in har kin san ba masu kyau ba ne. Kuma tarbiyyanki bata dace da irin tarbiyyar da kika ɗauka yanzu. Hafsa, kin canza. Hafsa, ba na son ki sa ni in yi kuka.
Aisha, ina da hankali fa. Kuma kin ga na san abin da ya dace da ni.
Na san kuma abin da bai dace ba.
Yauwa Hafsa. Dan Allah dan Annabi ba na son ki canza daga Hafsa ɗin da na sani da.
I will not.
Ba na son ki ɗauko tarbiyya irin na ƙawaye in har kin san ba masu kyau ba ne. Kuma tarbiyyar ki bata dace da irin tarbiyyar da kika ɗauka yanzu. Hafsa, kin canza. Hafsa, ba na son ki sani in yi kuka.
Ya kamata na bar wannan harkar duk da ina jin daɗinta. Amma ya kamata in bar ta ko don Aisha ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba suna na Hafsa ba.
Kai. Hafsa, wallahi kin wahal da zuciyata da tunani. Ai na ɗauka ni da ke shi kenan.
Me yasa ka ɗauki haka?
Saboda na ji shiru biki kira ni ba, ni na ɗauka ma na yi laifi.
Da ka yi laifi, ba zan kira ka ba.
Yanzu ma da kika kira ni, me yasa kika ɓoye na baki?
A ɓoye lambar tawa take? Ai ban sani ba.
Kin ga, kar ki nuna min kamar ki sani ba.
Ya kake?
To yanzu ina cikin lafiya tunda kin kira ni, amma da ina cikin zillami.
Ayya. Ka ce gwari da na kira ka yanzu.
Ina fata kuma ba ki ɗau tsawon lokaci ba ki sake kira ni.
Zan sake mana.
Ha? Kamar ya zaki sake, saboda me zaki sake?
Ban san me yasa zan dinga kiran ka akai-akai.
Kin ga, ina son ki. Kuma in Allah ya da so nake in aure ki, amma in kin amince.
Tun kafin ka san halina kake so ka aure ni?
Ai daga ganin yanayin ki, na san cewa insha Allah ki yarinya ce kamila mai nutsuwa. Na yarda da halayenki.
Idan alamun da ka gani ba haka ne ba fa, za ka aure ni a duk yanayin da ka same ni?
Ko ma ya kike, ni dai ina son ki kuma zan iya auren ki a haka.
Shikenan, zan yi tunani kuma zan kira ka.
Hello? Hello?
Ba ki da aiki sai bibi chat.
To ai ba ni kaɗai nake bibin ba ko?
Amma da kin fi da yawa. Ina wa'annan ƙananan ƙwarin?
Wai dan Allah Salma, yaushe da ki daina sa isa da Zina?
Ba za ki gane ba ne.
Salma, kin fi ƙarfin yaran nan. Dan Allah dan Annabi ki rabu da su.
Sai sun gane haka tukunna. 'Ya'yan talakawa waɗanda komai da ƙyar suke samu.
10,000 ne. Na san za su miki amfani mai yawa.
Me kike so? Na san dai ba za ki bani wannan kuɗin haka kawai ba.
Matsalar Binta kin sani da yawa.
Wannan menene?
Wayannan ƙananan ƙwarin zaki ba.
To ke Salma, me yasa ki so ki cutar da su?
A'a, ba cutar da su zan yi ba. Abin da isa za a ba su wannan su sha, saboda ko da gidan suka je aka ɗan daddake su, kin ga ai za a gane cewa yanzu sun fara shaye-shaye.
Waye ke kwankwasa mana ƙofa bayan ƙofa a buɗe?
A'a, a rufe ni na rufe. Abin da isa saboda kasu zo su same su tsammaci wani abu. Idan har ba su sha wannan abun ba, za ki fuskanci matsala babba. Shi yasa na biya ki. In shiga toilet saboda.
To me yana wani rufe mana ƙofa?
Wallahi bacci ne ke so ya kwashe ni. Shi yasa na rufe ƙofa kada wani ya shigo ya yashe ni. Baki ji mu da wani shegen mai kemis ba. Me faru?
Mu da kuɗin mu wai ba zai siyar mana da Benylin ba. Ya bar mu muna ta rantse-rantse a banza sannan muka yi masa ƙarya. Wai yara suke tari za a ba su.
To dan Allah in ba ku ba, maimakon ku je inda aka saba sayarwa ku saya, ko ku me kai ku kemis?
To ina muke da kuɗin? Wannan ɗin ma da yaya na siyo shi kwalba biyun nan.
To ni kun ga su can a can har bar mun so aka yi.
Yara kawai.
Hey, thank you.
Yara kawai.
Ta kai za mu fara. Miko.
Wanne za a fara?
A dai sha wancan.
Mu aje wannan.
Gashi ma ku haɗa.
In ɗan rage in je gida in ɗan yi mis da ruwa. Wani irin ruwa? Ki ce da coke.
Yau babanmu zai tafi. Yana shigowa zan ce, "Zo nan me ka sha?"
Ji ba ba haka zaki ba. Idan kika shigo gida. Ba zai ba. Ya banza. Ki gani? Ba zan ba mu iyaye na kasisi. Kuɗi na. Na ne. Ya banza.
Kake ƙara ce mun banza.
Shi ke. Ai iska.
Dama dama.
Ni za ka fara kaiwa.
Ni za ka fara kaiwa.
Ina za ka kai ku?
Gidanmu.
Wace unguwa?
Nufi baka san angonmu ba? Ban san
ubanki. Shi ubanki ne da zai san gidanku? Kaga malam, ƙyale ta a buge take. Ni za ka kai.
Ina za mu je?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkar banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni ma ɗin a? Ka san gidan namu ba?
A. Bai san gidan ku ba. Tsaya mana!
Amma bai san gidan baban nan ba. Ya san naki.
Tare mana mashin.
Mun zo. Bani kuɗi na.
Au, dama biya zan yi.
Ban gane dama biya ake ba.
Ai da ka sanar da ni. Ai da tuntuni zan ce maka ba ni da su.
Ke kake yi mana hankali. Da Allah bani kuɗi kin ji? Bani kuɗi na Allah kin ji?
Ka zan me zai. Ka kwatanta min gidan ki. Zan kawo maka gidan. Kuɗinka har gida.
Ke. Kalle ni. Na fi ki shaye-shaye, na fi ki rashin mutunci wallahi. Da ki bani kuɗi na kin ji? Ko miki mugun rashin mutunci wallahi.
Ni ba ni da su.
Ki bani kuɗi na. Bani kuɗi na.
Ban da su na ce maka.
Ko ubanki waye, wallahi sun bani kuɗi na ko miki mugun rashin mutunci wallahi.
Ba dai ubana ba, sai dai ubanka.
Ubana?
Subhanallah. Malama Hafsat, me ke faruwa?
Yaron nan na sai ya rena min hankali. Ko da ka gani cikin wannan yanayin, ba wai ban san me nake yi ba. Na sani. Sai.
Saboda haka ba zan ba da kuɗin ba saboda babu.
Malam, me ke faruwa ne?
A bige take na ɗauko ta na kata nan wajen. Wai ba ta biya ni kuɗi na ba dan na kata unguwarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafsat ke ma kina shaye-shayen nan na zamani?
Haba, haba Malam Hassan. Yanzu ni na yi ma kama da wanda za ta yi shaye-shaye? Ya zan yi shaye-shaye, Malam Hassan?
Kaga malam, nawa ne kuɗin naka? Nawa ne kuɗin naka?
150 ne.
Ka dai gani, ni dai ba zan iya biyan ka.
Gashi. Ka yi haƙuri.
Allah ya kiyaye da na miki muku rashin mutunta na fasa miki baki wallahi.
In ga uban da ya ɗaura ma.
Kun ga Hafsan can ma ai. Kun kula kuwa da yanayin da take? Kun ga yara ke gaisa.
Hadiza. Atika. Dama neman ku nake.
Lafiya kike neman mu?
Yanzu ba gaisuwa sai wani abu na faruwa? Ya na ganku cikin wani yanayi gaba ɗaya haka.
Ke ce a cikin wani yanayi. Me ya faru da ke, Hafsa?
Ni? Kun gani gaba a buge ko? Nishaɗi kawai da ke ji. Aisha. Na ga baki yi magana ba tun ɗazu ana ke kuma ki.
Hafsa, daga ina kike?
Gidansu ƙawata. Me? Waye ba ku sani ba a nan? Ya? Aisha, ‘yar waye. Mu shiga ciki.
A'a, ba za mu shiga ba. Bari mu tafi kawai.
Ai sai ku tafi ko.
Hafsa, menene haka? Subhanallah.
La umma, giya ta sha.
Uwarka ce ta sha giya.
Wallahi giya ta sha.
Kaga dan iska dan kororo, in ka ƙara magana sai na barar da kai a nan wurin, mara mutunci.
Umma, kin ji ya sha giya.
Wuce mu je.
Uwar. Umma, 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 ki saka! Ina cikin hayyaci na, umma. Ni ba na son takura, ba abin da na sha, umma. Idan ma kina son ki gane, bari zan gwada miki ƙwaƙwalwa na. Nan ga ɗakin Abba, ga ɗakin ki, ga ɗaki na.
Yanzu Hafsa, saboda Allah wani irin masifa ne kika janyo wa kanki? Wani irin abun kunya ne wannan?
Za ki ja min bala'i. Kuma za a ce mene miki? Umma, yanzu za ki ja min jama'a su zo a ce na yi miki wani abu. Za ki ja mana surutu, umma. Umma, ba abin da ne, ina cikin hayyaci na, sense. Sense.
Yanzu wannan abun kunya da kika ja, Hafsa, ina za mu je?
Ai sai ki ja mana bala'i. Za a ce na sa ki kin yi kuka. Me ne miki?
Yanzu wannan abun kunya, Hafsa, ina za mu kai shi?
Ke Aisha, kin yi wani shiru tun ɗazu ba kya magana. Sai ka ce ƙanwar uwarki ce dai wannan abun kunya?
Rabu da ita don Allah, me abin jimami dangane da irin wannan kawar?
Ai ko wannan shine babban abin jimami. Saboda me ko kanku kun san duk a cikin ƙawayenmu wannan ba halin Hafsa ba ne ba, sai dai in canza ta aka yi.
Aka canja ta ko ta canja kanta? To waye ce tarayya da irin wannan ƙawaye?
Ni fa ba wai ina goyon bayan Hafsa ba ne, kuma ba wai bana son laifin Hafsa ba ne. Kawai dai ina jin takaicin abin ne a cikin rayuwata.
Ai takaici nata ne ba naki ba.
Na ga lokaci yayin da zan karɓi soyayyarka.
Allah ko? Yanzu ke kina ganin cewa zan iya dogara da soyayyarki?
Me zai hana? Ina tunani shine dama burinka.
A da kenan. Amma tun da gane cewa kina shaye-shaye, gaskiya na fara sake tunani.
Kawai saboda ina shaye-shaye? Anya kuwa son da kake cewa kake min da gaske ne kuwa?
Shaye-shaye ai ya wuce kice kawai. Saboda yana daga cikin munanan halaye da kuma ɗabi'u.
Ai kuma fiska na tana cikin ɗaya daga cikin kyawawan fuskoki. Ba za ka yi la'akari da wannan ba?
To ban da ke da abinki. Mummunan hali ai yana ɓata kyakkyawan fuska. Hasali ma abin da yasa na zo da jami'an tsaro kenan saboda su tafi da ki.
Jami'an tsaro kuma?
Ƙwarai kuwa. Jami'an tsaro. Bismillah. Sa mata ankwa.
Ba wanda ya isa ya tafi da ni wallahi. Ina ne Abba?
Ba zan amsa gaisuwarki ba. Ba kuma zan ci gaba da amsa sunan babanki ba. Har sai kin an samu waɗannan tambayoyi da na daɗe ina jiran ki farka daga barci in yi miki. Ki faɗa min ta ina muka gaza ta wajen baki tarbiyya ta gari. Ina sauraron ki. Dole fa sai kin an samu waɗannan tambayoyin da zan yi miki.
Ba ku gaza ba.
Ina so ki faɗa min daga haihuwarki zuwa yau wani abu guda ɗaya za ki faɗa min da zai nuna cewa mun ci moriyar haihuwarki.
Babu.
Me yasa za ki jawo mana abin kunya? Menene yasa za ki jawo mana zagi a gari? Me yasa za mu miki dare ki mana rana? Hafsatu, menene yasa za ki sauya alherin da muka miki da sharri?
Ku yi haƙuri. Ku gafarce ni. Ni kaina na san na yi abin Allah wadai.
Me yasa kika yi tun farko ake magana? Ba magana sakewa ba. Da ki sake, da kar ki sake, sunanmu da kika riga kika bata ba zai taɓa gyaruwa ba.
Ku yi haƙuri. Kaina yana cikin takaici.
Na lura ba zan kore ki daga gidana ba ne kawai saboda ba zan iya canja ki daga kasancewarki ‘yata ba. Amma yayin da kika zauna a wannan gidan, ki ɗauka tsakani da ke babu wata alaƙa.
Bakin cikin da kika samu a jiya, ya ninka farin cikin da muka yi ranar haihuwarki.
Yar maye ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye.
Je ka kai musu ka ce su mun irin wannan ɗinkin. Komai iri ɗaya ka a samu saɓani, ka ji ko? Sai ka dawo. Ka kai musu. Kaka min saɓani.
Salamu alaikum. Ina ne mama?
Lafiya.
Da Fati na ciki?
Fati na ciki. A'a. Ina za ki? Da ban san halinki ba. Akan yanzu na riga na san halinki. Ni ƴata ba ta shaye-shaye. Don haka ba na son ƴata ta riƙa halaka da ke. Fita ki bar min gidana. Fita!
Muna ganin wurin lectures da muka yi da Malam Bello, ina kamar ya mistake ana.
Bai yi mistake ba, duba naki magana.
Duba.
A duba dai da kyau ki gani.
Duba naki magana. Ina ga fa that was not the normal abin da ya koya mana. Ina kamar ya yi mistake ana. Ganin wurin that's not how we discuss the other time.
Daidai ne, bai yi mistake ba, duba naki magana.
Salamu alaikum. Hi girls.
Please. Sai an jima.
Kar ki ga laifinmu don mun watse mun barki a nan wurin ke kaɗai. Ba za mu iya zama da ke ba ne ba sakamakon sabon halinki da kika ɗauko. A cikin mu kin kasance tamkar mujiya. Dukkanin ƙawayen mu haushinki suke ji, musamman ma ni. Kuma in har za ki ci gaba da raɓanmu, za mu ci gaba da baki kunya. Daga ƙarshe ina miki fatan Allah Ubangiji ya shirye ki, ni kin ga tafiyata.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaiɗani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin su kawaye.
Yar uwa ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin kawaye.
Hafsat, lafiya? Ya na ganki haka? Me yake damun ki?
Binta, ina cikin tashin hankali. Ki bani ƙwayan da zai sa an manta da abin da yake damuna.
Ba ni da komai illa ƙwayan da Zina ta ce kar ki sha. Shine a wajena.
Ki ban.
Ina ga goma ki je ki nemi Benylin ki sha ki bacci. Ina ga hakan zai fi.
Binta, ba bacci nake so da yi ba. Nishaɗi kawai nake ji. Ki bani ƙwayan nan.
Guda biyu suka rage, za ki ɗauka. Suna cikin durowa.
Wallahi na rasa abin da yake damu. Wai daga haɗuwa da yarinya lokaci guda duk na bi na rikici a kanta. Ni ban taɓa tunanin cewa zan kamu da soyayya haka ba.
Yalla, ka san wani abu? Ban taɓa tsammanin ka kamu da hauka ba. A ce ka dinga kwana da son yarinya kana tashi, yarinyar ma da bata san me kake ba baka gabanta gaba ɗaya.
Ya yi matsala kake. Banda kai da abin kawai ya ce maka ba na gaba.
To in kana gabanta me yasa take gurin ka?
Cewa fa ta in bata lokaci da tunani. Kuma kai ma ai ka san sakamakon tunanin.
Ni dai ban yarda ba fa, sai na gani wallahi.
Shikenan. Kada Allah ya sa ka yi, kada Allah ya sa ka sani. Ni dai abin da na sani shi. Ai akalla ne ni na sani ko. Na san in Allah ya da babu da za ta wuce ta yin da na yi.
Kaga Bello, abin da nake so da kai shine ni fa kar ka sake mun magana ta ma sai kun daidaita.
In kai ka san uzurin ma da ke gabanta. Kuma magana wallahi ba kai ba. Na riƙe ma magana kan take.
Lafiya? Lafiya? Me faru?
A taimake ni, Alhaji.
Kin san me zaki ce a taimaka miki?
Mutunci. Kuma yau zan san ka.
Hajiya.
Ina ne, Hajiya?
Lafiya.
Taimako za ku kai ni gidan mu.
Gida kuma ina?
Gidan babana. A taimaka. Hajiya. Kina kawa da mamana.
Ni ban yi kama da uwarki ba. Ki je can ki nemi uwarki. Dan Allah ka zo mu tafi. Ni ban yi kama da babarki ba.
Ɗaya.
Ka zo mu tafi, ka tsaya kana kallon ta.
Amma kin san cewa idan baki kawo mai belin ki ba, kotu za mu miƙa ki ko daga nan su miƙa ki prison.
Ranka ya daɗe, kai haƙuri. Dama kai nake jira ne ka bani waya in kira. Wa alaikum salam. Aisha, Hafsat ce.
Hafsa, ya aka yi?
Alfarma nake nema a gare ki. Don ke kaɗai za ki iya taimaka min.
Alfarma? Kamar ta me fa?
An kama ni ina ofishin 'yan drugs. Kuma babu wanda zan iya kira a zo a yi belin ɗina. Idan kuma ba a zo an yi belin ɗina ba, za su tura ni prison.
Yanzu abin har ya kai haka, Hafsa? Yanzu dan Allah dan Annabi ci gaba kika yi da irin abin da kike yi, Hafsa. Yanzu Hafsa, sai na taso na zo ofishin ɗan drugs na yi belin ki. Fi sabilillahi kin ma adalci kenan, Hafsa. Yanzu haka fa na fito zan tafi makaranta ne.
Aisha, ki taimake ni. Don ke kaɗai kawai zan iya kira. Idan kuma kin ga tura ni prison da za su yi shine mafi alheri a gare ni, shikenan. Kada ki zo.
Amma da kin san cewa ba zan ba mace beli ba ko? Amma kin ci sa'ar Aisha. Domin Aisha kamar ya ce a wajena. Aisha.
Na?
Ki dinga mata faɗa.
Gode kawo. Hafsa, daga yau wallahi tallahi duk lokacin da kika ɗauko abinki kika ƙara kira na a waya ba zan taɓa ɗauka ba. Wannan ya zama na farko kuma shine na ƙarshe. Kawo, na gode, sai na zo da shi.
Kawo Aisha, na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode.
Ya kiyaye gaba.
Na gode. Na gode sosai.
Nan ne gidanku? Nan ne?
A'a, ba za mu ƙarasa ƙofar gidanmu. Kada babana ya ga mutane.
To, nuna mun kwatanta min gidan daga nan ba.
Eh, ai ko daga nan ba zan iya kwatantawa daga nan ba, amma duk wanda ka tambaya daga nan ina ne gidan su Hafsa za a nuna. Kafin lokacin insha Allah za mu ci gaba da.
To gashi.
So, sai mun yi waya.
Gaskiya.
Ka ji tsoron Allah.
Wai da ni kake ne?
Kwarai kuwa, da kai nake. Ka ji tsoron Allah. Ka sani fa kai ma za ka iya haihuwar ƴa mace wata rana.
Wai ni malam, ya haka? Mene ba daidai ba kake gaya min wannan magana?
Kai ma ka sani. Duk wanda ya gyara ya sani, haka ma duk wanda ya bata ya sani.
To malam, duk da dai kai babba ne, amma gaskiya na son gyara ma kuskurenka. In dai kai tsohon arziki ne, ya kamata ka san cewa yi wa mutum mummunan zato ba abu ne mai kyau. Kawai da ganin na ajiye yarinya, shikenan sai ka yanke mun hukunci.
Wannan yarinyar ‘yata ce, ‘yata ta ciki na. Tun jiya da ta fita daga gida, Ba ita ta dawo ba sai yanzu da ka dawo ka sauke ta. Don haka ba fa zargi nake ba, na tabbata kuna tare da ita tun jiya. Shine kuma yanzu ka dawo da ita gida. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Daga ina kike tun jiya? Tambaya ki nake, daga ina kike tun jiya?
Daga gidan su ƙawata ne.
Gidan su ƙawarki? Wa kika gaya zaki je gidan su ƙawarki? Da ke nake nace wa kika gaya wa zaki je gidan su ƙawayenki?
Ba gidan ƙawarta suka tafi ba. Suna tare da saurayinta. Yanzu ya zo sauke ta a motarta ya tafiyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa, yaushe kika zama haka? Har kin kai matsayin ki je ki kwana a gidan saurayi, Hafsa? Me muka yi miki da kike saka mana da haka, Hafsa?
Ni ba gidan saurayi na kwana ba. A bakin titi ya gani kawai ya rage mun hanya.
In gaskiya kika faɗa, to a ina kika kwana?
A kulle na kwana.
A kulle?
Jiya ne na je gidan su ƙawata. Shi ne 'yan drug suka zo kame 'yan shaye-shaye. Shi kenan sai suka kama hadda ni. Shi ne aka kai mu muka kwana a wajen.
Shi ne kuma da safe suka sake ku, kowace ta tafi gidansu ko?
A'a, na kira ƙawata Aisha ne ta zo ta yi belin ɗina. Wallahi wannan shine gaskiya abin da ya sa ban kwana a gida ba. Abba, Umma, ni na sani, na yarda cewa ina shaye-shaye, amma wallahi ban bin maza.
Me bambanci, Hafsa? Me bambancin shaye-shaye da wannan? Me kike so mu yi? Shin ya kike so ki da mu ne, Hafsa?
Tunda kika dawo a cikin wannan halin, na kasa zuwa ko da nan da makota. Amma baki dubi halin bakin cikin da kika samu a ciki ba. Kika kama hanya kika sake ficewa.
Umma, ku gafarce ni, ku yi haƙuri. Insha Allahu na daina shaye-shaye.
Abin takaici ne, Hafsat, yadda kika juye kika zama haka. Abin takaici ne yadda kika watsar da tarbiyyar da muka koya miki. Abin takaici ne, Hafsa, dubi yadda kika. Abin takaici ne, Hafsa, yadda ba zan iya goge abubuwan nan takaici da kika aikata ba. Shin dukan ki zan yi? Kai ko ma kashe ki zan yi? Sai dai a ɗora akan irin abin da kika aikata. Me za mu miki ya zama gyara, Hafsat? Shin so kike mu durƙusa a gabanki mu roƙe ki ki watsar da abin da kike aikatawa? Ko kuma so kike mu bar garin mu tserewa duk abin takaicin da zaki sake aikatawa? Ko kuma me kike so mu yi?
Ba za ku yi duk abin da ka ce za a yi ba. Insha Allah Abba na daina shaye-shaye.
Ba za mu yi duk abin da nace ba, amma ki sani ko kin gyara ko baki gyara ba, daga yau idan kika sake aikata abin da ya saba da tarbiyyar da muka koya miki, wallahi ki ji na gaya miki, sai kin tattare naki naki kin bar min gidana. Domin daga yau insha Allah mun daina azabtuwa daga irin abin takaicin da kike aikatawa. Wannan yarinyar ‘yata ce, ‘yata ta ciki na. Tun jiya da ta fita daga gida ba ita ta dawo ba sai yanzu da ka dawo ka sauke ta. Don haka ba fa zargi nake ba, na tabbata kuna tare da ita tun jiya. Shine kuma yanzu ka dawo da ita gida. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. Kina lafiya?
Lafiya lau. Lafiya kuwa, har yanzu baka yi bacci ba?
Ai ba zan iya bacci ba, saboda akwai wata muhimmiyar magana da ya kamata a ce mun yi miki.
Ina sauraron ka.
Jiya da na je ki a gida, akwai wani mutum da ya tunkare ni ke gaya min cewa shi ne mahaifinki.
Wai tun jiya kika bar gida kuma baki dawo ba. Ina kika je?
Wani ya ce maka shi babana ne?
Haka ce.
Gaskiya ni dai ba babana ba ne saboda babana baya gari.
Kin ga, ki gaya min gaskiya. Magana aure muka yi da ke. Kuma ni a shirye nake ko ya kike in kasance tare da ke. Na miki a wannan alƙawarin. Sannan kuma ba abin zai canja miki.
To in dai har aure na kake so kai, ka dinga gasgata ni. Wata yar kirki ce za ta bar gidansu ta je ta kwana inda ba a san ko ina ba. Idan ina yi maka kama da wannan macen, me yasa kake so ka aure ni? Duk da hakan, bai kamata ka dinga amfani da maganar mutum da ni da kai ba mu san shi ba, kuma ka hukunta ni a kansa.
Ai ba hukunta ki ne ba. Kawai dai ina son ji gaskiyar magana.
To wannan ita ce gaskiya. Babana baya gari. Gobe ko jibi zai dawo.
To amma ya ga haka ta kasance? To shi wannan mutum kuma waye?
Munafukai sun yi yawa a unguwar nan tamu. To ni ban san ma waye ba.
Kai, gaskiya abin da ya da mamaki.
Na dai lura baka yadda ba. Shikenan. Ina ga da munafiki ya fita ko?
Kin ga ba haka nake nufi ba. Ki ɗauka ma yanzu magana ta wuce. Kin gani? Ki kwanta kawai ki bacci sai da safe.
Allah ya tashi mu.
Hafsa, ranar da kika fara dawowa gidan nan a cikin maye, kin fita ne bayan kin ce min zaki je makaranta. Ina fatan wannan fitar da zaki yi yanzu ba irin waccan makarantar zaki je ba.
Umma, ba zan ƙara yi miki wannan fitan ba. Insha Allah. Dan Allah ki kwantar da hankalinki kuma ki yafe mu.
Ba laifi, dawo lafiya.
Amin summa amin.
‘Yar uwa, ya aka yi haka kuma?
Wallahi haka ai, kamar me aka yi?
Kwana biyu kuma tun ranar ban ji ɗuriyar ki ba.
Ai ke ma ban ji taki ba.
Ni da aka kulle ni a gida, mahaifiyata ta hana ni fita.
Ai ko na san za a yi haka. Amma dai kin ci duka daga wajen babanki ko?
A'a, ai bai gane ba. Saboda kulle ni a ɗaki ta yi na yi ta sharɓan bacci kafin in tashi na watsake. Kin ga ba zai gane ba. Ina zuwa haka?
Wallahi makaranta za ni. Amma ya kika yi kika fito?
Anguwa ta tafi ai na saci hanya saboda Benelin ya kama ni.
Ni ma kin ga wallahi kwanan nan gaba ɗaya ban jin daɗi.
Komai komai ba ma daɗi.
Saboda kin ga kwana ukun nan ba ban sha komai ba kuma na yi musu alƙawari na daina. Amma na san ban daina ba.
Ni ma haka na faɗa a gida na ce na daina kuma na san ba zan iya dainawan ba ai.
To yanzu kin samu Benelin ɗin?
Gayan nan za mu tafi da shi mu je mu nemo.
Za a samu kenan.
A shi
Gaskiya ai ya kamata.
Shiga shiga mu wuce. Sai mu dan samu mu dan wawwatsa mu hau network.
Ai gaskiya.
Na sani.
Wata yake tambaya, Hafsa.
Hafsa. Oh, Hafsa 'yar maye?
Yar maye kuma. Me yasa kice mata yar maye?
Saboda tana shaye-shaye.
Kai. Anya ko ce nake nufin ce?
To idan kana son kanka da mutunci, ka daina zuwa gurinta saboda tana shaye-shaye.
A kinga, ina jin dai biki gane ba ce wacce nake nufi.
Ita ce mana.
To ki nuna min gidan na san iya son ni tance zai in gane.
Ok, to shikenan. Kaga idan ka sha wannan kwanan kana sha gida na huɗu, to nan ne gidansu.
To na gode. Assalamu alaikum.
Kai, ba kai ba ne ran nan ka kawo Hafsat a mota nan ba?
Ni ne wanda na kawo ta.
Ban faɗa maka ba ka ji tsoron Allah?
Ai dama ni ina tsoron Allah.
To mai kawo ka?
To na zo ne dama mai magana ta alheri da kuma arziki, amma in kana dama sai mu zauna mu tattauna. Na zo ne dama saboda tabbatar da cewa kai ne mahaifin Hafsa. Saboda na yi mata magana, amma da na yi mata magana sai take nuna min cewa ita gaba ɗaya ma ba babanta ba ne saboda babanta baya gari.
To yanzu ka tabbatar?
Eh to na tabbatar saboda na aka gaya min cewa gidansu, kuma da na zo sai ka fito daga ciki.
To, saura da me kuma?
A zahirin gaskiya ni fa ina son Hafsa kuma auren ta nake so.
Bayan abin da na faɗa maka game da ita ran nan, sannan kuma ka ce kana son ta da aure in yarda?
Ka fi son a bata haka akan aure ta?
Ta yaya zan amince auren nata za ka yi? Ta yaya zan amince ba ta wannan hanyar za ka biyo ba ka yaudare mu baki ɗaya mu?
Ni gaskiya ina shakkar ɗin Hafsa wani wajen baɗala ta kwana. Amma hakan ne ba damuwa. Ni dai a shirye nake in aure ta.
To, da farko dai abin da nake son faɗa ma game da kwanan da ƴata da ta yi ba a gida ba, to ta faɗa mana inda ta kwana. Ta ce min ta kwana da gurin yan drugs ne. Sun ji wajen shaye-shayen su, shi ne aka kama su.
Ta yarda da haka. Dalili ko shi ne ranar da ɗauko ta a kusa da ofis ɗin aikin da ɗauko ta bakin titi.
Dama an faɗa maka?
Eh, yarinyar da ta yi mata cikin gidan nan ta gaya min cewa tana shaye amma ban gaskata ba sai da ta faɗa.
Gaskiya ta faɗa maka. ‘Yata ta samu kanta a cikin dudin zamani. Ta shiga duniyar shaye-shaye ba an kara ba. A wannan ranar, ‘yan drugs sun kama ta a cikin wajen shaye-shayen nasu. A wurin su ta kwana. To wannan ita ce matsalar ‘yata. Za ka iya auren ta haka?
Gaskiya ba zan iya auren ta haka ba. Abu ɗaya zan iya. Zan iya taimakon ta in ga cewa ta fito daga cikin wannan hali, daga bisani kuma sai in aure ta.
To, mu dai ta yi mana alƙawarin ta daina.
Bata daina ba. Saboda duk wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan hali na shaye-shaye, mawuyacin abu ne kaga ya fita lokaci guda. Akasari sai sun kai mataki na ƙarshe wanda ke shi ne hauka. Ƙalilan daga cikinsu wa'anda ba su yi nisa ba. Yanzu in har ba ta yi nisa ba, akwai matakai da za a iya bi ta fita daga cikin wannan halin, amma shi ba lokaci guda ɗaya.
Subhanallahi. Allah Ubangiji ya sauƙaƙe.
Amin. Yanzu tana ina?
To, ta tafi makaranta.
Ba komai ba ne illa ina so mu samu fahimta da ke. Na je na tattauna da mutumin nan wanda ya gaya min maganar nan. Kuma na tabbatar da cewa mahaifinki ne, na kuma gaskata haka. Abin da nake so yanzu a gare ki shine ina so ki gaya min gaskiya tsakani da Allah. Shin menene ya ja ra'ayinki kika fara wannan shaye-shaye?
Na shiga shaye-shaye ne a sanadiyar wani saurayi.
Hafsa, ina so za ki raka ni wajen fati.
Fati kuma? Ba zan iya zuwa ba.
Me isa?
Saboda ban taɓa zuwa ba. Kuma ban san me ake yi wurin fati ba. Idan ma na je, ba da kai zan yi.
Kar ki damu. Ba wani abu ake a wajen fati ba. Rawa ce in kin ga za ki iya. Idan kika ga ba za ki iya ba, kina iya samun guri ki zauna har a tashi babu wanda zai ce miki ko.
Ka dai bar magana wannan fatin. Ba zuwan zan yi ba Adam.
Saboda me?
Saboda ina da mutuncin da nake karewa a idon mutane. Kuma bai kamata a ganni a wannan wurin fati ba. In ba ma kai ba, matan da kace za ka aura, ka ɗauke ta ka kai ta wurin fati? Ya dace?
Hafsa, wato, kin ɗauki wajen fati wani sansani na tara mutanen banza irinmu. Shi isa ba za ki ci ba.
Ba haka nake nufi ba. Kada ka canza min nufi.
Na gane nufinki. Idan har ba ki bi ni mun je wajen fati ba, daga yau ba zan ƙara zuwa gurinki ba. Domin na fuskanci ki ne wa haɗin kallon gambiza.
Kai ko ban kiɗan Alhayat International Goron Dutse. Baba Hayatu mai gida hadari mai amanci da maliya ba a magada. Dutsen da ke ruwa rana ba ta cin masa. Baba Hayatu dodar kai masu wanwar mu kaɗa musu kardo kai ko ka saka musu wando. Mu saka su a layi kai ko ka kife su da kwando. Baba Hayatu maganar jari ce zo ka faɗi komi maka dundu. Sanyo zance tashin wake. Baba Hayatu a industry kai jagora ne. Baba Hayatu a industry kai ko jigo ne. Baba Hayatu a industry kai limami ne. Baba Hayatu a industry kai producer ne. Baba Hayatu a industry shi all round ne. Ya san matsalar mu, ya san hakin mu, ya san darajar mu, ba mai zagin mu. Farkon production a Kano su ne suka fara. Abin da ake mara kyau shi ne yake faɗa a gyara. Tunda akwai murhu a kusa abinci zana dora. Baba Hayatu zaman farko kai farar dabara. Na faɗa na kara, Allah ya tsare lalura. Baba Hayatu ga wannan ƙarfe karya a sa a zauna. Hayatu din international Goron Dutse ne. Wakar da ake maka mun san kowa za ya mora. Sosai. Baba Hayatu aka ne wuce ana ta yabawa. Ana shaidar ka aka ne wuce ana maganar ka. Baba Hayatu abin da kake yi ko makiya ba sa kushe ka. Baba Hayatu duk inda ka sauka maza mata ne ke nuna ka. Baba Hayatu Suleiman Bokal shi ya saka ni nake waƙar ka. Matan Kannywood na san sun san darajar ka. Mazan Kannywood na san sun san darajar ka. Sosai. Dattijan Kannywood na san sun san kimar ka. Sun san darajar ka. Tilas a kira ka da baba. Baba Hayatu kai ne babban su kai ne ƙaramin su. Ba a ajiyar kuɗi da sai an nema asusu. Duk wanda ya ja da kai mu zuba zai sai da gidansu. Ko me za a yi a Kannywood sai an neme ka. To a ɗaura a sauke sai ka ce don baka shakka. Bai faɗa da kowa, mai shiri da kowa, mai raba.
Ke ce wacce kuka zo da Adam?
Eh, ni ce. Mene miki?
Wannan warning na yi miki. Idan har baki daina kula shi ba, shine zan miki real hukunci.
Mene yanzu akan namiji zaki mare ni?
Marin nan da kika yi min. Ai iska mai faɗa kan namiji baki ma da kunya, wallahi baki jin kunya.
Dama mara kunya ce, sai na nuna miki na fi rashin kunya. Mara kunya fitsararriya, ni za ki kawo wannan
Da Allah ya
Kika mare ni?
Share ta.
Za mu haɗu ne sai da ba sai na miki na iya ke iskanci. Ku cika ni mana. Sai na nuna sai na
Ke yanzu ki faɗa da wannan, rabu da su.
Rabu da su wallahi. Ni na fi ƙarfin ki. Banza mai faɗa akan saurayi. Wanda saurayin ma idan aka bashi bindiga zai iya harbin ki.
Sai na nuna miki na fi ki rashin kunya. Za mu haɗu ne, ai ba nan ne mahaɗa ba. Mara kunya fitsararriya.
Wai me yake faruwa? Kun ga da Allah, mu ba tsiya ce kan ba, ba mu zo a girgima a guri ba, mu mun zo jin daɗi ne, kuma muke da jin daɗi. Da haka DJ, play the music.
Ba tsinannen namiji irin Adam, wanda ba shi da abin yi sai yaudaran 'yan mata. Har zai sa ki yarda ke wata aba ce a zuciyarsa. Yarinyar nan da kuka yi faɗa da ita, ita ma haka ya yi mata, ni ma haka ya yi min, kuma ya yi wa wasu da dama, kuma ke ma ba zai hana yi maki ba. Dan shi virus ne.
Rabu da magana Adam. Wannan yarinya yaya zan yi rama abin da ta yi min? Saboda zuciyata ba za ta taɓa huce abin da ta yi min ba sai na rama.
Za ki iya ramawa, amma ba yanzu ba. Don haka, ki haɗiye fushinki, ki adana fansanki.
Ba zan iya ba. Zuciyata ta farfasa take.
Ungo wannan zai taimaka miki daga baƙin cikin da kike ciki. Ungo ki sha.
Wannan ne na farko, amma kuma ban san wanne ne na ƙarshe ba.
Yanzu wannan labarin da kika bani ya kai kamar tsawon yaushe ne kika fara shaye-shaye?
Zai kamar wata 6.
Yanzu za ki iya ƙoƙari kika cewa kin daina, ma'ana za ki iya min alƙawari daga yau kin daina shan duk wani abu na maye?
Ba zan iya yi maka alƙawari zan iya dainawa ba, amma zan yi ƙoƙari na ga na daina.
Ai kuwa gaskiya kin wanda ki iya ƙoƙarin za ki cewa kin daina, saboda fa ƙarshen abin fa ki ƙare da hauka.
Ban san in zan iya dainawa ba, amma idan in akwai wani maganin da zaka iya bani da zan iya daina shaye-shaye.
Duk ƙoƙarin da zaki wanda ki, duk wahalar da ki sha, wanda ki sha saboda ki. Kin gane ai? Wannan ita kaɗai ce hanyar da zaki samu mafita har ki zama matata. Sannan ita kaɗai ce hanyar da zaki iya bi ki ƙare rayuwarki cikin hankali. Ai na je ma kuma gidan nasu ba yara. Bari mu jira nan. Bari mu dan tsaya da muka ga yaro sai mu tura ko.
Allah ya kawo ta.
Bello, sannu ku da zuwa. Biyo ni mu je gida.
Wuce, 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 ga nan zuwa.
Yanzu kana nufi ka ce min wannan ce yarinya?
Yar maye, yar maye, ya kamata ki bar
Kaga Bello, ko Ko aiki fa bai kamata a ce ya haɗa ka da yarinyar nan ba, ballantana a ce kuna soyayya. Babu wani cin mutunci da za ka yi wa mahaifiyarka a rayuwa illa ka auro wannan yarinya a matsayin surukarka. Ina ganin ka tattara yarinyar nan kawai ka ajiye ki.
Yanzu ko kanwa ce irin shawarar da aka bayar ke?
A'a, dakata. Ka daina haɗa ta da kanwata. Haka ma ba zai faru da kanwata ba.
Kaga, kowa yana iya tsintar kansa cikin irin wannan halin. Ni abin da nake tunani shine sai ka mata kyakkyawan zato. In an ga mutum cikin irin wannan halin, me ya kamata a yi? A yi ƙoƙari a fitar da mutum daga cikin halin, ba wai a sake barin sa ya ilmiya a cikin ba, ko kuwa?
Akan wannan yarinyar dai Bello, ni dai ban ga alama ba. Lafiya. Allah ya sa abin da kake faɗa haka ne, amma ban ga alama ba.
Me yasa na kamu da son yarinya irin wannan? Me yasa duk da halin da take ciki son ta yi iya ba zuciyata? Shin rabuwa zan yi da ita ne mota? Ko kuwa tsayawa zan yi ne iya bakin ƙoƙarina har sai na ci nasarar cire ta daga cikin wannan bala'in? Kai, ba zan bar ta ba. Sai na taimaka mata ta fita daga wannan masifar. Hello? Hafsa, ga nan zuwa. Hafsa, ke ɗin ce kuwa?
Ni ce. Na zo in baka haƙuri akan yanayin da ka same ni ciki. Kuma yadda na yi maka alƙawari, insha Allah na bar shaye-shaye har abada.
Allah ya baki ikon daina.
Bello, duk yadda zan matsu, zan takura kaina na ga ban yi shaye-shaye ba.
In kika yi min haka, kin gama min komai. Alhamdulillah. Lallai yanzu na gamsu. Yau wata guda kenan baki juya wa iyalinki baya ba.
Ai ba zan juya ba. Kaga na ma daina jin matsuwan da nake ji lokacin da na fara barin shaye-shaye. Kuma insha Allah ni da shaye-shaye mun yi bye bye.
Alhamdulillah. Yanzu kin ga lokaci ya kenan da ya kamata ka ki gurin ba. Shirya.
Sai shi kenan.
Daina ce mini ‘yar maye, na gano illar maye, na yi kuka da hawaye, lamarin gabai mini kyawu ba. Daina ce mini ‘yar maye, na yi gyaran halaye, za ni koma ga iyaye, hanyar su ba zan kauce ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Na gani kuma ni na jiya ba za a ban labari ba. Na ga sauyi a jikina kuma hankali bai kwanta ba. Tsangwama gun dangina a gidanmu ban Illar maye, shaye-shaye ba zan koma ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Dukkanin lamarin natsuwa a cikinsa ba a sanya ni, sanadin kayan maye a gidanmu an gaza shaida ni. Ba na aikin kanne na domin kwa sun gama raina ni. Ba a mata batun aure hanyar dan ban kama ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Mun zamo da ƙawaye na tamkar gudaje na yi nazari. Kwalba ɗaya mu goma a raba ta kowa na marari. Ba ibada sai barci maye da mugun al'amari. Ga faɗa ta mu karkaji junan mu ma ba mu ƙyale ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Yanzu Allah ya so ni na canza duk halayyata. Gafara zan je nema gun abba har ma ummata. Na yi fatan na yi aure koko na koma makaranta. Da barin harkar maye na zama kamar ba ni ce ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Rabbi Allah na tuba sannan ina daɗa gode ma. Kai ka nuna mini daidai na bar halin da ake kyama. Mi tunani mataye Allahu yayi mana alfarma. Mu da ke yin tarbiyya ai bai kamata mu ɓata ba. Kin gano illar maye, kin baro ga ƙawaye, shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Daina ce mini yar maye, na yi gyaran halaye, zani koma ga iyaye, hanyar su ba zan kauce ba. Shaye-shaye ga mataye, wannan duhun kai ne babba. Zani koma ga iyaye, hanyar su ba zan kauce ba.
Assalamu alaikum. Bismillah shigo. Bismillah. Tafi. Bari mu je ki hanya ko. Kuma ga tana. Ga bakon ki.
Sannu da zuwa. A'a, maraba maraba da bakuwa. Ɗan Lami. Ka gane wannan yarinya?
Abiya. Kina kawa da mama na.
Ni ban yi kama da uwarki ba. Ki je can ki nemi uwarki. Dan Allah ka zo mu tafi.
Kwarai na gane ta, Hajiya. Ita ce wanda ta tare mu akan hanya tana maye za mu je gidan Hajiya Saratu.
Wane 'yan maye? Wannan ita ce wadda muka gani tana malangarin akan titi. Har muka kusa taka ta. Wannan ka ɗauko min a matsayin surukata? Wannan ka ɗauko a matsayin matar aurenka? Wannan kake sa ran za ta zama uwar 'ya'yanka nan gaba? Ba dai a gidan nan ba.
Hajiya, Halinta na da yanzu ta canja. Duk wannan shaye-shayen ta daina. Daidai take da duk wata sala mace da ake gani a cikin gari.
Ai har abada, har gobe, har jibi ba a taɓa canja suna. To wannan ba dai gidan nan ba, domin bata dace da tarbiyyar gidan nan ba. Ka je dai ka zagaya a gari ka ɗauko matar aure, amma wannan can dai.
Ka ji matsalar mummunan abu ko? Wanda ka jefar a baya, shi yake dawowa ya yi ma illa a gaba. Da na san zan san ka na rasa ka, da ban jefa kaina cikin shaye-shaye ba.
Ba ki rasa ni ba. Kin ji ko? Zan samu mahaifiyata. Zan tattauna ni da ita. In Allah ya yarda. Za mu samu fahimta, za ta dawo aure.
Hankalin mahaifiyarka zai yi nauyi akan wannan. Ba za ka iya jawo shi ba. Ni ina da tabbacin aurena da kai ba zai taɓa yiwuwa.
Hafsa, ina so ki nazari. Kada wannan abin ya saki koma shaye-shaye. Ki mun alƙawari. Har duniya ta naɗe ki rabu da shaye-shaye, ba kuma za ki koma ba.
Bello, ina cikin damuwa don na rasa ka. Amma wannan karan ba zan yi shaye-shaye ba. Addu'a zan yi.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shaye-shaye ya kamata ki bar shaye-shaye. ‘Yar uwa ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye mujiya a cikin su kawaye.